من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى بهديه إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Allah ya kawo mu darasinmu na Hisnul Muslim min azkaril kitabi was sunna, wanda Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahab al-Qahtani ya rubuta a yau ranar 5 ga watan Rajab, watan azumin tsoffi. Haka suke cewa ko? Da jin azumin tsoffi ma ka san ba da asali, tunda ba wani abu na tsofi, wani abu na samari a cikin addinin musulunci, dukkan mu ɗaya muke. Shekara 1423 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 10 ko ga watan 9 shekara 2002 a watan Turawa. A darasinmu na yau za mu tashi ne akan azkarul adhani, addu'o'i da za a yi idan aka ji kiran sallah. Mun san kiran sallah yanda daga cikin shi'ar na musulunci. Idan ƙasar musulmai gaba ɗaya suka bar kiran sallah, suka yi ittifaƙin barin kiran sallah, za a yaƙe su, sai sun tabbatar da kiran. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya je yaƙi zuwa wani gari, in lokacin kusa da asubanci ne sai ya yi shiru a tsaya a bayan gari. Idan lokacin kira ya yi ba a ji kiran sallah ba, sai a far musu. In an ji kiran sallah a garin, ko da akwai kafirai ciki, ba za a far musu ba, don kar a je a kashe musulmai ba da sani ba. Saboda haka kiran sallah babban shi'ar ne. To addu'o'in da za a yi idan aka yi kiran sallah, hadisin mu na farko shine hadisin Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa yaqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin, mutum zai faɗi abin da wato mai kiran sallah yake faɗi. Idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu, idan kuka ji mai kiran sallah ku faɗi irin abin da yake faɗi. Thumma sallu alayya, sannan ku yi min salati, sannan kuma bayan salati mu roƙa masa wasila. Wannan duka a hadisin can yake. Illa fi hayya ala salati wa hayya ala falahi, ba zai kwaikwayi mai kiran sallah ba a cikin waɗannan lafuzza guda biyu. Idan mai kiran sallah ya ce hayya ala salah, za ka ce la haula wala quwwata illa billah. In ya ce hayya ala falah, za ka ce la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala salah, ka zo, hayya bi ma'ana ka zo, ka yunkura, ka zo zuwa sallah. A nan sai ka ce la haula wala quwwata illa billah, ba da dibara ta ba, ba da ƙarfi na ba, sai daga Allah ne zan samu ikon zuwa. Sannan in ya ce hayya ala falah, ka zo ga babban rabo. Alfalah shine rabo, ka zo ga rabo, sai ka ce to ba da ƙarfi na ba, ba da dibara ta ba, da ikon Allah ne, da dibarar Allah zan samu zuwa. Sai ka yi tashi ka yi shirin zuwa masallaci. To akwai wani abin da suke faɗa a nan, in an ce hayya ala falah, Allahumma aflihna, hayya ala salah, wayannan duka hadisai da suke kawo ba su inganta ba. Idan ka je hayya ala salah, sai ka ce la hawla la quwwata illa billah. Hayya ala falah, la hawla la quwwata illa billah, har zuwa ƙarshen kiran sallah kenan. Wannan hadisin al-Imam al-Bukhari ya kawo shi, hakan nan Imam Muslim ma ya kawo wannan hadisin. Hadisin mu na biyu, ya ƙulu, zai ce idan ka ji kiran sallah a wancan na farko, daga Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma Allahu akbar, Allahu akbar zaka faɗi. Ashhadu an la ilaha illallah, zaka ce ashhadu an la ilaha illallah. In ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, zaka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. In ya ce hayya ala salah, sai ka ce la hawla wala quwwata illa billah. Hayya ala falah, la hawla wala quwwata illa billah, har zuwa ƙarshen kira sai kai koyi da shi. To a wannan na biyu, wa yaqulu, zai ce idan shi mai kira ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, a ƙarshen haka sai ka ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah, kuma ni ma ina mai shaida cewa la ilaha illallah, lalle babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wahdahu, shi kadai za a yi wa bauta, La sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Wa anna Muhammadan, kuma ina mai shaidawa har yanzu lalle Muhammad sallallahu alaihi wasallam abduhu wa rasuluhu, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ƙara da cewa raditu billahi rabba, na yadda da Allah shine ubangijina. Raditu billahi rabba, ma'ana ni bawa ne, ina kaskantar da kaina ga Allah, ba ni kaskantar da kaina gaban wani in ba Allah ba, ba ni neman taimakon wani in ba Allah ba. Na yi imanin kaɗaitan Allah cikin rububiyarsa. Wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasula, na shaida kuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzan Allah ne. Shaidawanka manzan Allah, kana ikrarin bin sunnansa, ba za ka bi shi cikin bid'a ba, a'a, cikin sunna za ka yi koyi da shi. In ka ce za ka nemi yardan Allah, za ka yi bin sunna, to ka bi sunna ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Wa bil Islami dina, kuma na yadda da musulunci shine addini na. Kana ikrarin haka. A cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ghufira lahu dhanbu, idan mutum ya faɗi haka za a gafarta mishi zunuban shi. Wannan hadisin Imam Muslim ne rawaito, ruwayar Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu. Wannan kenan a ƙarshe zaka faɗa. Wa yaqulu zalika, Imam Ibn Huzaima ya ƙara da cewa yaqulu zalika, mutum zai faɗi haka ne aqibat tashahhudil mu'adhdhini, a ƙarshen kalmar shahada na mai kiran sallah. Idan mai kira ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, kai kuma ƙarshe ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabba wa bi muhammadin rasula wa bil Islami dina. Zaka faɗi haka. Yace me? Yaqulu dhalika aqiba tashahhudil mu'adhdhini. Imam Ibn Huzaima ya ƙara wannan riwayar, zai faɗi haka ne a ƙarshen tashahhudi na kiran sallah, mai kiran sallah. Idan ta ashhadu an la ilaha illallah wa ana ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, haka zaka ji. Sai kuma hadisin gaba, yusalli ala nabi sallallahu alaihi wa sallama ba'da faraghihi min ijabati almu'adhdhini. Wannan hadisin daga har yanzu Abdullah ibn Amr ibn al-As ne. A farkon hadisin shine idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu thumma sallu alayya. Bayan kun kwaikwayi mai kiran sallah, yawanci wasu mutane zaka je idan ladani la ilaha illallah su ce la ilaha illallah, sai su ce Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma. A'a, idan ka ce la ilaha illallah sai kai Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi koyi da mai kiran sallah, sai ce thumma sallu alayya, sannan ku yi min salati. Fa innahu man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashra. Idan mutum ya yi min salati guda ɗaya, Allah zai masa salati guda 10. Salati guda da za ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sakayyarka daga Allah, Allah zai maka salati. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Salawatu min Allah, Allah zai yaba maka cikin mala'ikunsa. Salatullahi ala al-abdi sana'uhu lahu fil mala'il a'la. Allah zai maka yabo cikin mala'ikunsa, ya ambace ka, Allah ya maka kirari. Mun taba ba da misali akan wannan. Kaddara wani gabana a cikin jihohinku ya zauna da majalisunsa ko 'yan kwamishinoninsa, sai ya kama sunanka ya yaba maka. Wani ma zai ce bari ya je ya ganka, wani ma zai maka wani kirki don ya samu kusaci zuwa ga gabanan. Har yanzu akwai masu yin haka. To balle Allah ya maka kirari a cikin mala'iku, kaga daraja ta kai. Ta ina za ka samu wannan? In kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Mu yawaita masa salati ranar Juma'a, musamman ranar Juma'a. Akwai hadisai da suka yi magana yin salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam ranar Juma'a yana daga cikin abubuwan da ranar Juma'a ta samu miza akan sauran ranaku. Ba'da faraghihi min ijabati almu'adhdhini. Wannan hadisin Imam Muslim ne ya rawaito. Da zaran an gama kiran sallah sai kai wa Annabi salati, sannan kai Allahumma rabb hadi. Yaqulu, a gaba zai ce, hadisin Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma, mutum zai ce Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'imah ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wa ba'athu al-maqama al-mahmud alladhi wa'adta. Mutum zai ce, yaqulu, zai ce Allahumma rabb hadhihi ad-da'wa, ya Allah, Kai ne ubangijin wannan addu'a da nake attama cikakkiya. Was-salatil qa'ima, da wannan sallah tsayayya. Salatul qa'ima ai as-salatu allati udhina laha, wannan sallah da aka yi mata kira, yanzu ma ana shirin tsaye da ita ba. Ati Muhammadan alwasila, ya Allah ka baiwa annabinka sallallahu alaihi wasallam alwasila. Alwasila shine tsani. Tsani shine abin da zai ka samu, wato kai hau zuwa wani matsayi da kake buƙata, shine tsani ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisai suka bayyana gare mu, ran tashin kiyama al'umma za su nemi ceto. Za a taro a je wajen Adamu alaihi salam. Ya Adamu, kai ne farkon halitta, yau Allah ya yi fishin da bai taɓa yin irinsa ba, kaga alhalin da mutane suke ciki, Adamu kai mana ceto. Adamu alaihi salam zai ce ta kaina zan yi, ban isa ba, ku je wajen Nuhu. Za a je wajen Nuhu, Nuhu ya ce bai isa ba, a je wajen Ibrahim. Ibrahim alaihi salam zai ce bai isa ba, a je wajen Musa. Musa alaihi salam zai ce bai isa ba, a je wajen Isa alaihi salam. Isa alaihi salam zai ce bai isa ba, a je wajen Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za a zo wajen Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ana laha, ana laha, sai ya tashi, sai zai faɗi yayi sajada a gaban al'arshi, yayi wa Allah yabo irin yabon da bai taɓa masa ba, shi ma bai sani ba. Yace a duniya, ya ce ban san irin yabon da za a sa in yi a wancan lokacin ba. Sai ya gama wa Allah yabo, Allah zai ce ya Muhammad irfa ra'saka wasal tu'ta washfa tushaffa. Ya Muhammad, ka daga kanka, ka roka a baka, nemi ceto a baka ceto. Anan sai Annabi ya nemi ceto, sai a bashi. Shine Allah yake cewa asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. To a wannan ranar ne za a yaba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun daga Adamu alaihi salam zuwa ƙarshen duniya ba su samu ceto ba sai a ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ceton annabawa ma sun shiga ciki, domin ta wannan ne za su ceci al'umman su suma. Saboda haka za mu roƙa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan wasila. Wasila shine a wani hadisin yana cewa thumma sallallahu liyal wasila, sannan ku roƙa min wasila a wajen Allah. Yace fa innaha manzilatun la tanbaghi illa li'abdin min ibadillah wa arju an akuna ana huwa. Wato wasila wani matsayi ne da ba wanda ya cancanta a cikin bayi sai mutum ɗaya cikin bayin Allah. Ina fatan in zama ni ne wannan bawan, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai mu roƙa masa wasila wal fadila, da kuma fadila shine falala, ƙarin daraja. Wa ba'athu maqaman mahmuda, Allah ka tada shi a matsayi wanda yake abin yabo. Asa an yab'athaka da muka ambata. Allazi wa'adta, wannan da kai masa alƙawari a cikin Alqur'ani. Innaka la tukhliful mi'ad, innaka lalle kai ya Allah, la tukhliful mi'ad, baka saba alƙawarinka. Wannan hadisin daga farkon Allahumma rabba hadhihi da'awa zuwa alladhi wa'adta hadisi ne ingantacce, amma innaka la tukhliful mi'ad ɗin nan ƙarin malaman hadisi sun ce da'if ne, amma wasu malamai suna hassanawa kamar yadda muka gani a nan. Malam ya yi ƙarinsa a rakami na uku, ya ce Al-Bukhari ya kawo a juz'i na farko shafi 152, ya ce wa ma bainal ma'qufaini, amma wannan da ke cikin yar kibiyan nan guda biyu na ƙarshe ɗin nan, lil Baihaqi, Imam al-Baihaqi ne ya kawo a juz'i na guda na farko a Sunan al-Kubra shafi 410. Wa hassana isnadahu, wato al-Sheikh al-Allama Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz ya hassana isnadin wannan hadisin a cikin littafinsa Tuhfatul Ahyar shafi na 38, ya ce isnadin sa hasanun ne, bai kai sahihi ba, ma'ana da'ifi ne, amma sun zo ta wasu hanyoyi da suka dan samu daraja na hasanun. Wannan shine. Sannan kuma mutum sai yayi addu'a a gaba, ya ce yad'u li nafsihi, mutum zai yi addu'a ga kanshi bainal adhani wal iqamati, tsakanin kiran sallah da iqama. In ka yi addu'a, wannan addu'ar za a ansa. Fa inna du'a hina idin la yuraddu. Lalle addu'a tsakanin kiran sallah da iqama ba a mai da ita. Me dalilin sa? Hadisi ne daga Anas radiyallahu anhu marfu'an zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa la yuraddu du'a'u baina al-adhani wal iqama, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a mayar da addu'a tsakanin kiran sallah da kuma iqama. Sannan a cikin kitabu da'awat a cikin Jami na al-Imam Tirmidhi rahimahullah ya ce sahabai sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce la yuraddu du'a bayna al-adhani wal iqama, ba a mayar da addu'a tsakanin kiran sallah da iqama. Suka ce ya Rasulullah, madha naqul, me ya kamata mu faɗa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya ce da su Sallallahu al'afiya fi dunya wal akhirah. Ku roki Allah lafiya cikin duniya da lahira. Allah ya baku lafiya. Sallallahu al'afiya fi dunya wal akhirah. Kenan kana neman duniya da lahira, ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wannan addu'a ta game duka duniya da lahiran ka samu. In kuma akwai wata buƙatar ka, ka shigar da ita bainal adhani wal iqamati. Al-imam Tirmidhi ya ce wannan hadith ne hasanun sahihun. Addu'o'in da za a yi kenan bayan kiran sallah, koyon mai kiran sallah, sannan salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallam, sannan Allahumma rabba awa. In kai wa'annan abubuwa guda uku ka gama da mai kiran sallah, sai kuma naka tsakanin kiran sallah da iqama kai addu'a, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yuraddu. Bayan kiran sallah sai kuma sallah. Idan ka yi alwala ka zo ka shiga sallah, ko kai kaɗai kake yi, ko kai ne imam, ko kana bin imam, me ya kamata ka yi? Du'a'ul istiftahi. Du'a'ul istiftahi, addu'ar buɗin sallah. Al istifta min fataha yaftahu fathan. Al istifta shine neman buɗi, kamar al istighfar neman gafara ko? To du'a'ul istifta zaka buɗe sallarka, kana neman ka fara da me zaka yi bayan kai kabbara, sai kai wannan addu'ar. Malamai sun yi saɓani tsakaninsu a cikin mazhabobinsu. A mazhaba ta Imam Malik rahimahullah ba a karanta addu'ar buɗin sallah, kana kabbara ka karanta Fatiha mubasharatan. Amma a mazhabar Imam Shafi'i da Imam Ahmad akwai addu'ar buɗin sallah. Dalilin hadisin ya Rasulallah sukutuka hunayyatan ma za ta kul, wa ya tambaye shi? Abu Huraira. Saboda haka dangane da wannan hadisin da kuma hadisin Ali wajjahtu wajhi, da hadisin Allahumma ba'id baini wa baina khataaya, da hadisin Umar subhanaka Allahumma bihamdika, dangane da wa'annan hadisan suka ce du'a istifta sunna ce daga sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah yana nunin cewa yana da kyau mutum ya haɗa wa'annan addu'o'i duka. Idan ka yi kabbara, ka yi subhanaka Allahumma, ka yi wajjahtu wajhi, ka yi Allahumma ba'id baini wa baina khataaya, duk ka haɗa su sannan ka karanta Fatiha. Yace in limami ne, to in mamunka sun baka izini ka yi, don za ka ɗauki lokaci. Wani ma in a sallar bayyana karatu ne zai ɗauka manta ne kana karatu a sirce, zai ce subhanallah. Saboda haka ka gaya musu kun yadda in haɗa wayannan addu'o'i, in sun ce mun yadda shi kenan. In ba su yadda ba, wannan ina muku bayanin magana Imamu Nawawi ne. In ba su yadda ba, to sai ka zabi addu'a guda ɗaya daga ciki ka yi. To ya hukuncin mutumin da ya bar addu'ar buɗin sallah kwata-kwata bai yi ba, ba da mantuwa ba ko da mantuwa? Babu komai, ba wani hukuncin sajada qabla salam da zai a sallarsa. Don baka yi du'a istifta ba, ba za ka yi sajada qabla salam ba. To idan kana so ka yi du'a istifta sai ka manta ka yi kabbara, ka yi karatu a raka'ar farko, shin zai yi ka maimaita a raka'a ta biyu? Ba za ka yi ba. Raka'ar farko kafin ka fara karatu nan ne mahallinsa. Idan ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, ka fara shiga Fatiha sai ka tuna, to babu zancen ka dawo zuwa du'a istifta, lokacin sa ya wuce. To amma wasu malamai suka ce a'a, du'a istifta mutum zai zaɓi dai daga ciki ne. Yana da kyau ka haddace duka. Wata sallar ka sa wannan, wata sallar ka sa wannan, wata sallar ka sa wannan, ka dinga caccanzawa. Kamar dai addu'o'i na cikin ruku'i da sajada. Mutum ya haddace dukansu, amma ya sa wannan a wani lokaci, ya sa wannan a wani lokaci, ya dinga aiki da kowace sunna a kowane lokaci. Na'am, hatta sallar nafila. Addu'a ta farko, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana za mu karanta wannan addu'ar. A wannan hadisin waye muka ce? Hadisin Abu Huraira. Shine ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, don ya ga idan Annabi yayi kabbara sai yayi shiru sannan yayi karatu. Sai ce bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, zan iya ba da fansan mahaifana don in cece ka, wato in ba da su don in fanshe ka. Ma'ana ana fifita Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan akan iyaye. Wannan shine ma'ana bi abi anta wa ummi. Idan aka ce an riƙe ka a wani waje, sai na ba da iyaye na biyu kafin in kwato ka, to zan ba da su don in ƙwace ka. Ka duba yadda suke gabatar da sonsa. Sai ce Shiru da kake yi bayan kabbara, me kake karantawa? Shine sai Annabi ya karantar da shi wannan addu'a: Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya, ya Allah ka nisantar da tsakanina da kurakuraina. Al khataya jam'u na khata, zunubi da mutum yayi aikata, laifuka. Kama ba'adta bainal mashriqi wal maghrib, kamar yadda ka nisantar da tsakanin mafitan rana da mafaɗanta, ya nisan su yake, haka kake neman Allah ya nisantar da kai da zunubin da ka aikata. Allahumma naqqini min khataayaya, ya Allah ka wato ka tsarkaka ni, ka tsabtace ni, ka tsabtatar da ni daga kurakurai na khataayaya, kama yunaqqa thawbul abyad min ad-danas, kamar yadda ake nisantar da tufafi wanda yake fari sol daga datti. Yadi fara, wato a ce gashi nan bandir ne ka warware yanzu sabuwa fil, wani ruwa bai taba ba, wani datti bai taba shi ba, ya zaka ga hasken shi? Haka kake neman Allah ya kai yayi ka daga zunuban da ka aikata. Idan mutum ya aikata zunubi, jikinsa zai duhu, musamman zuciyarsa. Bayan zuciya kuma abun zai fito har fuska yayi tasiri. To amma na fuska, hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ana dinga bijiro da zunubi, tu'radu dhunub ala alqulubi uda uda, ana gitta zunubi ga zukata yanki yanki, uda uda, wato irin kaba da ake tabarma da shi, wanda yake tabarma zai ɗauki ɗaya hakan nan ko sili ɗaya ya sa, in ya ɗinka kaɗan sai ya sa ɗaya, a haka kamar haka za a dinga gitta zunubi a zukatan mutane. To zuciyar da take karɓan zunubi, in an kawo zunubi ɗaya sai ta karɓa ta aikata, wannan ta zauna, sai aiko mata wata kuma ta aikata, a aiko wata, haka ɗigo baki baki zai yawa a wannan zuciyar, sai wannan bakin ya rufe zuciyar gaba ɗaya. Sai kuma wata zuciyar in an dinga bijiro mata sai ta ki karɓa, zuciya da take da hasken imani kenan, a kawo wannan zunubi ta ki karɓa, a kawo wannan zunubi ta ki karɓa, wannan ko ta dinga karɓa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan sai ta zamanto zuciya ce baka kirin, kalkuzil mujakhiya, kamar kofi ne a kife, la ta'rifu ma'rufan wala tunkiru munkara, ba ta ga mai kyau ta ɗauka mai kyau ba, ba ta ki abin ki, kawai kullun abin da rai ke so shi ke yi. Shine inda Allah ke cewa rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Wannan kuma zuciya ce fara sol da hasken imani, ba abin da zai cutar da shi, duk fitinar da za ta zo tana nan daram da imaninta. Allah ya sa zakatan mu haka suke. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a Allah ya tsarkakar da mu daga zunubanmu kamar yadda wato ake nisantar da tufafi wanda yake mai tsafta daga wato abin nan datti. Allahumma ighsilni min khataayaya, ya Allah ka wanke ni daga kurakuraina, bisalji da kankara, wal ma'i da ruwa, wal baradi da mai albarat? A'a, raba wanda yake saukowa da daddare, raba ko a kulangule na akwai magana? Kana neman Allah ya wanke ka daga wayannan abubuwa. Na farko bisalji, asalj wannan kankara da ke saukowa daga sama, kaga yana nan da tsaftan shi, duk abin da aka wanke da shi zai samu tsafta, da kuma abin da aka wanke shi da ruwa, sannan abin da aka wanke shi da wannan raban da ke saukowa cikin dare. Duk kana neman Allah ya wanke ka. Wannan duk yawaita addu'a ne na Allah nisantar da kai daga zunuban da kake aikatawa. To bayan mutum ya karanta wannan addu'ar, sannan ya karanta a'udhu billahi, sannan ya karanta bismillah, sannan ya karanta fatihatul kitab. Hadisi na biyu a wannan mawdu'in shine hadisin Aisha radiyallahu anha, tana cewa kana annabiyyu sallallahu alaihi wasallama idza iftataha salata qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya buɗe sallah zai ce subhanaka allahumma wa bihamdik, tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghairuk. Wannan hadisin daga Aisha kamar yadda muka ji, sannan kuma a kotarwa da ta zo daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu an. Sai dai al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya ce hadisin sahih ne a mawqufinsa. Wannan hadisin Umar ake cewa, malamai yawanci sun san shi da hadisin Umar. Hadisin sahih ne ga Umar in a faɗin Umar ne, amma marfu'insa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ruwaya ce daga Abu Dawud da Tirmidhi da Baihaqi. Sai dai wa'annan hanyoyin dukkan su da'ifi ne. A Sheikh Al-Albani rahimahullah ya sahaha a cikin sahih na Sunan Tirmidhi isnadin hadisin, wala Allahu ya samu wani isnadi ne wanda ya inganta, Don ya inganta wannan hadisin. Amma a ruwayar Ibn Mas'ud da ruwayar Aisha, hadisin yana da rauni. Me annabi ke cewa cikin addu'arsa in ya buɗe sallah? Subhanakallahumma, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, wa bihamdika, kuma godiya da yabo duk sun tabbata a gare ka, wa tabaraka ismuka, kuma sunanka ya ɗaukaka. Tabarak ma'ana albarkatun sunanka wato sun yawaita. Kowace suna daga cikin sunayen Allah alhusna na da tarin albarka. Tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka, sannan kuma buwayarka da wadatarka sun ɗaukaka. Aljaddu shine alghina. Wasu suna cewa aljaddu shine alhazz. Wala yanfa'u zal jaddi minkal jaddu wala yanfa'u zal ghina indakal ghina. Duk wanda yake da wadata, wadatarsa ba ta amfani a gare ka, amma wadatar Allah ita ce mai amfani. Wa ta'ala jadduka, wadatar ka ta buwaya. Wala ilaha gairuka, sannan babu wani abin bauta in ba kai ba ya Allah. Wannan hadisin ashabu sunan al-arba'a suka kawo shi, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i da Ibn Majah, kamar yadda muka faɗa, Imam Baihaqi ya kawo shi, kuma ya ce unzur sahih Tirmidhi, ka duba sahih sunan Tirmidhi da kuma sahih Ibn Majah, dukkan su wannan hadisin sun kawo shi. Wal baradi, na'am. An kace bardi ya zama sanyi kenan, ko kuma bardi ana kiran bacci ma da wannan. Laraba suna cewa mana albardul barda, in sanyi ya hana mutum bacci za a ce mana albardul barda. Barad in ka yi ɗauri ya zama sanyi ko bacci, in ka fata shi ne ya zama wato wannan abin nan raba. Na wanne? Me yake cewa? Me farkon aya? Min khilali fiha min baradin, hada huwa albarad, raba. Ka san raba, ko da ba a yi ruwan sama ba aka ɗauki lokaci, amma in ana samun raba da daddare shuka za su samu amfani. Aha, ka gani? Na'am, ina muke? Sai kuma hadisin Ali radiyallahu anhu, shi ma ya rawaito wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan ya yi kabbara, ba hadisin da ya fi tsawo dai a cikin addu'o'i na buɗin sallah kamar hadisin Ali. Sannan kuma sai wani hadisin da za mu zo mu tarar can gaba. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. Idan kai kabbara zaka ce wajjahtu wajhiya, na fuskantar da fuskata, wajjahtu na fuskantar, wajhi da fuskata, lilladhi fatara as-samawati wal arda, ga sarkin da ya kirkire halittan sammai da kasai, hanifan, ina mai karkata daga hanyar shirka. Hanif shine duk wanda ya karkata daga hanyar shirka zuwa hanyar tauhidi, ana cewa hunafa lillahi ghaira mushrikina bi ko. Wa ma ana minal mushrikina, ni ban kasance daga cikin mushrikai ba. Inna salati, lalle sallata, wa nusuki, da yankata, wa mahyaya, da rayuwata, wa mamatiya, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, zuwa ga Allah ne ubangijin talikai. Dukkan ayyukanka ga Allah za ka yi su. Kada ka yi sallah sai don Allah, kada ka yi yanka sai don Allah, kada ka rayu rayuwa ta duniyar ma sai don Allah. Kana yi ne don ka nemi abin da zaka ci ka bauta wa Allah, kuma kana neman abin da Allah ya halatta maka ne. Sannan kuma in zaka mutu ma ka roki Allah ya kashe ka cikin musulunci. Lillahi rabbil alamin, la sharika lah, Allah ba shi da abokin tarayya. Wa bidhalika umirtu, da wannan ne aka umarce ni in bautawa Allah da kadaicin nan, da wannan aka umarce ni. Wa ana minal muslimina, ni ina daga cikin musulmai. An annabi ne sallallahu alaihi wasallam ko kuma wani annabi ne daga annabawan Allah zai ce wa ana awwalul muslimina. In annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, mu kuma sai mu ce me? Wa ana minal muslimina, lasna bi awwalil muslimina, muna daga cikin musulmai. Allahumma antal maliku, ya Allah kai ne mai mulki, al maliku, kai ne mai mulki. La ilaha illa anta, babu wani abin bauta da gaskiya sai kai ya Allah. Anta rabbi, kai ne ubangijina, wa ana abduk, ni bawanka ne. Kana itirafi da bauta ga Allah. Zalamtu nafsi, ya Allah na zalunci kaina. Duk wanda ya aikata zunubi ya zalunci kansa, saboda zunubin da ka aikata za a saka maka da abin da yake ba mai daɗi ba ne ga ranka, saboda haka ka zalunci kanka. Wa ataraftu bi dhanbi, na yi itirafi zunubi sai kai ya Allah, ba wanda zai gafarta maka. Saboda haka kuskure ne ka ce wani malamin ka ko wani wane ne ka, a'a, ko.
Wani ya ce ya sa ɗansa makarantar allo yana karatu, saboda haka wai yana neman ceton ɗansa, shi baya ibada, wai shin da ya baiwa Allah shikenan. A'a, wala tazir waziratun wizra ukhra ne, ba wani mai zunubin da zai ɗauki zunubin wani. Sannan kuma man amila salihan falinafsihi wa man asafa alaiha, kowa ta kansa zai. Kana mai tabbatar da zunubin ka ga kanka, kuma kana neman Allah ya gafarta maka. Innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, lalle babu wanda zai gafarta zunubi sai Allah. Wahdini li ahsanil akhlaqi, ya Allah ka shirye da ni zuwa kyakkyawar ɗabi'a. Al-khuluq, as-suluq, tabi'a bin nan tafarki, ɗabi'a, mu'amala da mutane, ahsanul akhlaq. In ya zamanto kana cikin mutane, ya zama kana da kyakkyawar mu'amala da su. In a cikin masu magana ne, ka zama kana da kyakkyawar magana. In kun zauna cin abinci, ya zama kana da ladabin cin abinci. In kuna halin tafiya, kana da ladabin tafiya. In an baka amana, kana da riƙon amana. Duk wata mu'amala da zaka yi da mutane, ya zamanto ana jin daɗin ta'amuli da kai. Wannan shine ahsanul akhlaq. Allah shi yasa ana roƙon Allah, Allahumma hassin khuluqi kama ahsanta khalqi, ko addu'ar in ka tsaya ka kalli fuskar ka a madubi, ka sa hula, ka yi ado, ka ga kyawunka, ka ce ka fi suwa ne, ai zan burge. A'a, Allah ne kyautata halittanka. Sai ka ce Allahumma hassin khuluqi kama ahsanta khalqi, Allah ka kyautata ɗabi'ata kamar yadda ka kyautata halittata. Nawa halittansu yana da kyawu amma ba su da ɗabi'a. Allah ya yawa da su. Saboda haka Allah ka kyautata ɗabi'ata. La yahdi li ahsaniha, ba wanda zai shiryar da mutum zuwa kyakkyawar ɗabi'a illa anta, sai kai. Wasrif anni sayyi'aha, ya Allah ka kawar da mummunan ɗabi'a daga gare ni. La yasrifu anni sayyi'aha, babu wanda zai iya kawar da mummunan ɗabi'a daga gare ni illa anta, sai kai ya Allah. Labbaika, ya Allah na ansa maka. Wa sa'adaika, ina neman rabotanka ya Allah. Sa'ad min sa'ada, kana neman ka rabota ba, an takuna sa'idan, as-sa'idu man u'ida bi ghairi, kana neman rabota. Ya Allah na ansa maka, ya Allah ina neman rabota daga gare ka. Wal khairu kulluhu bi yadayka, dukkan alkhairi suna hannayenka. A wannan hadisi me muka samu? Isbat sifatul yadi lillah, tabbatar da siffar hannu ga Allah, kuma hannayen Allah hannaye ne biyu, kamar yadda ya ce yadahu a cikin Alqur'ani, yadahu mabsutatan, hannayensa a shimfiɗe suke. Ya hannunsa yake wannan wallahu alam, bai neme mu ba, amma mu fassara Qur'ani mu wuce, mu zo nan mu fassara hadisi mu wuce. Wal khairu kulluhu bi yadayka, dukkan alkhairai suna hannayenka ya Allah. Mun tabbatar da sifar hannu ga Allah, kuma alkhairi ne a hannunsa, babu sharri. Wa sharru laysa ilayka, a'a sharri dai baya gare ka. Me ake nufi sharri baya gare ga Allah? Idan muka ga alkhairi ya faru, sharri ya faru, ba halittu ne daga Allah ba? To a nan hadisin an ce wa sharru laysa ilayka. Malamai sun yi saɓani mai girma akan wannan hadisi, wannan lafazin wa sharru laysa ilayka. Magana mafi fita shine maganar da An-Nadr bin Shamwil ya kawo, kamar yadda al-Imam an-Nawawi ya ƙarfafa wannan magana. Na farko maganganu ya guda huɗu. Asharru laysa ilayka, sharri bayya gare ka ko bayya zuwa gare ka, ma'ana asharru la yutaqarrabu bihi ilayka, ba a aikata sharri don a samu kusaci gare ka. Za ka yi alkhairi don neman kusaci ga Allah ba? Ka yi sadaka, karanta Qur'ani, sadar da zumunci, nafila, wane ne? Amma akwai wanda zai ce bari ya sha giya don ya samu yardan Allah, ko ya sata ya samu yardan Allah? Babu. Wa sharru laysa ilayka, ba a samun kusaci zuwa gare ka da aikata sharri. Wannan fassara ɗaya. Ta biyu, wa sharru laysa ilayka, ai asharru la yas'adu ilayka, innama yas'adu ilayka al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salih. Ma'ana sharri baya hawa zuwa gare ka. In mutum yayi sharri, sharrin sa na tare da shi. Alkhairi shine zuwa ga Allah. Shine wa sharru laysa ilayka, sharri baya hawa zuwa gare ka. Magana ta uku, wa sharru laysa ilayka bi ma'ana asharru la yudafu ilayka, ba a jingina sharri zuwa gare ka kai tsaye don ladabi. Mun sha bayanin haka. In ka samu alkhairi ka ce Allah ya bani, Allah ya bani kuɗi, Allah ya bani lafiya. Amma in talauci ko rashin lafiya ka ce na talauce, na yi rashin lafiya, amma ba kai ne ka yi rashin lafiya wa kanka ba, Allah ne. Amma sai ka yi ladabi tare da Allah. Ina fata mun gane.
Akwai misalan haka a cikin Alkur'an. Malamai suka ce asharru, idafatu sharrin ila Allah ya kasu gida uku. Na farko, za a yi idafan sharrin ga halitta. Idafan sharri ga halitta shine kamar ka ce qul a'udhu bi rabbin nasi, ba wannan, qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaqa. Ina neman Allah ya kare ni daga sharrin abin da ya halitta. Ka yi idafan sharri gawa? Ga halitta. Min sharri ma khalaqa, Allah ya kare ni daga sharrin abin da ya halitta. Ka idafan sharrin ga halitta, na ɗaya kenan. Na biyu, idafan sharri zai zo cikin umumin halittun Allah. Ba za ka ayyana sharrin ba, sai ka ce dukkan halittu ne na Allah. Misali ka ce Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah shine mahalicin dukkan komai. Alkhairi da sharri duka me halittunsa ne. Ko kuma ai ambaci sharrin ba tare da an dangana shi ga wani ba. Misali, wa inna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Aljanu da suka ga suna zuwa sama an zo an hana su, da suna zuwa yanzu ba sa iya. Suka ce ba mu sani ba, asharrun shin ko sharri ne urida ake nufi? Kaga ba ambaci wa yake nufi ba. Biman fil ardi, ga mutanen da suke ƙasa, ko sharri ake nufin su, am arada bihim rabbuhum rashada, ko Ubangiji su yana son su da alkhairi ne shi yasa aka hana mu zuwa, ba mu sani ba. Kaga aljanu kenan sun yi ladabi tare da Allah. Ibrahim alaihi salam yana cewa allazi khalaqani fa huwa yahdin wallazi huwa yut'imuni wa yasqin wa idha maridtu, in na rashin lafiya shine zai warkar da ni. Bai ce in ya sa ni na rashin lafiya ba. Saboda haka idafar sharri ga Allah ba a cewa Allah ya yi sharri, sai dai a sa cikin halittun Allah ko a yi wannan ta fuskar ladabi da Allah kenan. Wannan shine na uku. Na huɗu, wa sharru laysa ilayka bi ma'ana inna sharra laysa sharran bin nisbati ila hikmatika. Sharri ba sharri ba ne in aka duba ga hikimar Allah. Kai ne yanzu in ka talauce zaka ce sharri ya same ka, ko an ɗora ma rashin lafiya sharri ne, ɗanka ya mutu, matarka ta mutu sharri ne, gobara aka yi maka sharri ne a ganinka a gare ka. Amma a wajen Allah ba sharri ba ne, akwai hikimar Allah a ciki. Walau basata Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ardi walakin yunazzilu biqadarin ma yasha'u. Da a ce Allah zai buɗe arziki ga bayinsa, a sake ka cikin arziki ka wala yadda kake so, da zalunci zai dinga yaɗu cikin ƙasa, barna za ta yawaita. Amma Allah yana saukar da arzikin gwargwado ne. Wani talaucin shine alkhairi a gare shi, da Allah ya yi shi ya zama triliyoniya ko miliyoniya ko biliyoniya, sai kaga ya isul fasada fil ardi, barna zai dinga yi, kashe mutane, ya ɗaure wannan, ya danne wannan, ya yi menene komai zai. Amma da Allah ya bashi a cikin talaucin shi kenan, sharrinsa bai je ga kowa ba, shine alkhairi a gare shi. Amma shi yana ganin sharri ne, ashe Allah yana da hikima ciki. Mutuwanka sharri ne a gare ka ko, amma ga matarka tana gidanka, wani kuma yana son ya yi aure. Allah ya kaddara hikimarsa ce, sai Allah ya kashe ka, ta yi ta kaba kuma ta je ta aure shi. Shi alkhairi ne a gare shi mutuwarka. Eh? Haka abubuwa suke canzuwa. In wasu ba su mutu ba, ina wasu za su ci gado? In wasu ba su talauce ba, ya za a ɗaga gidan wasu su saya su zauna? Allah yana da hikima cikin abin da ke yi. Inda ta mune yanzu mace-mace da ake ɗin nan, duk a ce mahaukata zalla ne za su mutu, ko kuma a ce waɗanda suke da wani irin cututtuka ne da ba za a tashi ba su ne zalla za su mutu, ko kuma a ce waɗanda shekarun sun tafi 90, 100 ko 100 da wani abu, wanda ba sa motsi a wuri inda suke ma, da su ne ya kamata su mutu mutanen su huta. Allah ba wannan ba ne hikimarsa. Kana cikin yalwanka, cikin 'ya'yanka da matanka, ana jin daɗinka, cak Allah sai ɗauke ka. Kamar wani da ya rasu jiya da daddare, sallar isha an yi tare da shi, ƙarfe 9 yana da rai, amma yanzu gashi ana karɓan ta'aziyya. Hikimarsa kenan.
Saboda haka in kai kana ganin sharri ne, to Allah akwai hikimarsa a ciki. Mutumin da ya yi sata za a yanke hannunsa, akwai hikima ciki. Amma ka duba abin da zai sata a yanke hannunsa, ai ba yawa ne da shi ba. Abin da yake rubu'u dinar, yanzu a ce saboda ₦1,000 ba ma yankewa ba, ka ajiye babban yatsar ka a maka maka guduma sau ɗaya akan ₦1,000, za ka yadda? To amma hannun gaba ɗaya za a yanke maka don ka saci ₦1,000. Kuma dubi hikimar shari'a, inda mutum zai zo ya kama yatsarka guda ɗayan nan haka ya sa wuƙa ya cire, sai ya biya raƙuma guda 10 diya na yatsa guda, raƙumi ne guda 10. Wannan karin yatsa guda ɗayan nan raƙumi uku ne da sulusi. Raƙumi uku, raƙumi ɗaya nawa ne yau? Kaga abun yana da yawa, amma mutum ya je ya yi sata. Lokacin da ka kama mutuncinka, Allah ya baka matsayi. Lokacin da ka bar mutuncin da Allah ya baka da matsayin da Allah ya baka, ka je ka yi sata, wannan matsayin nan duk sai a zubar da shi, sai a zo a yanke hannun. Saboda haka Allah na da hikimarsa cikin bayansa. Wannan hadisin Imam Muslim ne ya kawo shi a cikin sahihinsa. Muka ce hadisin Ali ne radiyallahu anhu ko? Oh, ba mu je ƙarshe ba. Wa sharru laysa ilayka, muna nan ne. Sharri ba a jingina shi zuwa gare ka. Ana bika wa ilaika, ni daga gare ka nake kuma zuwa gare ka nake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una kenan. Daga Allah muke kuma zuwa gare shi. Tabarakta wa ta'alaita, albarkatunka sun yawaita ya Allah. Wa ta'alaita kuma ɗaukakanka ta yawaita. Allah ya ɗaukaka kuma albarkatun sun yawaita. Astaghfiruka, ina neman gafaranka, wa atubu ilaika, kuma ina tuba daga zunubi na zuwa gare ka. In kai kabbara sai kai wannan kafin ka karanta Fatiha. To in kai ne limami a wani masallaci kai wannan ba sai ka gani. Saboda haka ne malamai yawanci suke cewa wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ne a salatul layl, a sallar dare. To amma in ka karanta da mamunka cewa ni fa zan tsawaita addu'ar budin sallah, sai ka yi. Ko kuma wani lokaci kamar a sallar azhar sai ka karanta wannan addu'ar, sai ka tsakaita daga surar da zaka karanta din, yakfi. Ko kuma in kai kadai kana sallah ka yi. Eh, daidai ne sosai ma zaka yi inni wajhatu zuwa wa ana minal muslimin. Imam an-Nawawi ya faɗi haka a cikin al-Azkar, ya ce in kai limami ne kana iya ka zo wa ana minal muslimin ɗin nan ka tsaya.
Aka kalla su uku da akwai wani wanda ya fi wani fadila.
Addu'o'i? Aha, kowanne mai zaman kanshi ne, dukkan su suna da falala. Amma sai mu duba a ciki wanne ne ya tara addu'o'i roƙo-roƙo a ciki da yawa, sai ka riƙe shi. Addu'a ta huɗu, Annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi kabbara yana cewa Allahumma rabbi Jibra'il wa Mika'il. Allahumma ya Allah, Ubangijin Jibril, Jibra'il, Jibril duk sunan shi ne. Wa Mika'il, Jibril da mun san aikinsa shine me? Kawo wahayi daga Allah zuwa manzanninsa. Wa Mika'il, Mika'il kuma aikinsa shine abin da ya shafi aune-aune, arzikin bayi, ruwan sama, iskar da za a aiko ƙasa, duk abin da yake aune-aune yana hannun mala'ika Mika'il. Israfil kuma aikinsa shine busan ƙaho. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaifa an am wa sahibul qarni qad iltaqama al qarn. Ya zan ji daɗi alhali mai busan ƙaho ya sa kahon a bakinsa yana jira, ya sa yana jiran a bashi izini ya busa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wani ya buɗe yadinsa, wani yana sayarwa, wani zai ɗauki loma ya kai bakinsa, sai mala'ika mai busan ƙaho sai ya fara. Farkon wanda zai ji sautin kahon shine wani wanda yake kiwon dabbobinsa a daji. Zai ji sautin, da jin sauti kowa ya juya haka, kana juyawa sai ka tafi, wannan ya juya sai ya tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci sunan wa'annan ne saboda abubuwan duka na tare da su. Mala'ika Jibril shi ke kawo wahayi, Rayuwa ce. Mika'il na saukar da ruwa, rayuwa ce. Mai busan ƙaho zai busa ƙaho a tashi, rayuwa ce. Fatiris samawati wal ard, fatiras samawati wal ard, ya hada da Allahumma kenan. Ya kai wanda mahalicin sammai da kasai ne. Alimal ghaibi wash shahada, ya kai wanda yake kai ne masanin abin da yake ɓoye da abin da yake bayyane. La ya'lamul ghaiba illa Allah, abin da ke ɓoye ba wanda ya sani sai Allah. Musallamar da shi ga haka mu huta lafiya, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Wa shahadati, da kuma abin da yake bayyane duka kai masaninsa ne. In Allah yana sanar da wanda ya so sanarwa abin da yake gaibu, kamar yadda yana cewa alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin, wanda ya daga cikin manzanni ya bashi labari. Abin da yake bayyane kuma mu za mu san wasu, amma wasu ba mu san me hakikanin su ba. Kamar mu kanmu, wa fi anfusikum afala tubsirun, kanmu akwai aya, amma kanmu ma mun gama mar sani ne. Yanzu ina ranka yake a jikinka? Baka sani ba. Ko ka sani? Baka sani ba. Da me aka yi sinadarin da ake haɗa gashi ya fito? Baka sani ba. Yanzu gashi yana ta fitowa tun da aka haife ka ana aske kanka, yau shekara nawa? Amma yanzu da zaka ɗan yanke daga ciki ƙasan gashin nan, ba ka ga gashin yana fitowa daga ciki ba, za ka ga nama ne. Ta ina ake sinadarin gashin nan ya fito? Baka gama wa kanka sani. Haka farcenka, da me ake haɗawa ya fito? Yana ta ana yana fita a yanke, ya fita a yanke, ila masha Allah. Amma da za a yanka yatsan daga rabi, shikenan farce ba zai fito ba kuma. Inda Allah ya ce farcen ya zai fito, nan zai fito. Anta tahkumu baina ibadika, ya Allah kai ne mai hukunci tsakanin bayinka, fi ma kanu fihi yakhtalifun, gami da abin da suke saɓani a tsakanin su a ciki. Bayi suna saɓani a cikin su, yakhtalifun wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Ba su gushe ba ana saɓani sai wanda Allah ya ji kansa ne ba zai saɓani ba. Wanda ya riƙe ga Alqur'ani da sunna ba saɓani tare da shi, sai dai saɓani na furu'a, saɓani wanda yake wannan wari ne a fitra na insan da Allah ya halicci mutum, saɓani na kasancewa tsakanin su. Amma saɓanin da ba a so shine saɓani a tushen aqida, wajen kadaita Allah, wajen bin annabinsa sallallahu alaihi wa sallam. Wannan wajibi ne al'umma su haɗu. Amma saɓani na misalin irin addu'o'in nan na sallah, wannan ya ce wannan zan ɗauka, wannan ya ce wannan zan ɗauka, wani ko ya ce wannan abun shine mustahabbi, wannan ya ce a wannan ne yafi mustahabbi. Dan saɓani da ake samu na furu'a wannan akwai sauƙi akai. Amma shi ɗin ma kada ka bi saɓanin wani wanda ra'ayinka ya bi gare shi, a'a, ra'ayinka ya tafi akan doron sunna. In malamai sun yi saɓani sai ka duba wanne ne yafi kusa da gaskiya, wanne ne yafi dacewa da sunna, sai ka yi koyi da shi. A nan zaka kuɓuta. Amma kawai sai ka ce a ni dai ba ruwana tunda sun yi saɓani, wannan ya ce kaza, wannan ni kawai ni ma dai wani na ɗauka, to baka tsira ba a nan. Shine kake roƙon Allah ya shiryar da kai cikin abin da ake saɓani, Allah ya sa ka dace da gaskiya. Ahdini, Allah ka shiryar da ni limaktulifa fihi, gami da abin da aka yi saɓani a ciki ɗin nan, min alhaqqi, na daga gaskiya, Allah ka shirye da ni zuwa gare shi. Bi iznika, da izininka Allah zaka shirye da ni. Innaka tahdi man tasha'u, lalle kai ya Allah kana shirye da wanda ka so shirye da shi, ila siratin mustaqim, zuwa tafarki wanda yake na ƙwarai madaidaici. Wannan kenan addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a wani lokacin. Wannan hadisi Imam Muslim ne ya rawaito shi. Kuma a wani lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi kabbara zai ce Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira. Allah shine mai girma, Allahu akbar, Allah shine mafi girma, kabiran mai girma, wannan tabbatar da girmansa ne. Allah shine mafi girma, Allah shine mafi girma, sau uku zai faɗa. Walhamdulillahi kathira, godiya ta tabbata Allah, godiya mai yawa, godiya ta tabbata ga Allah, godiya mai yawa. Walhamdulillahi kathira, walhamdulillahi kathira, sau uku. Wa subhanallah, kuma tsarki ya tabbata ga Allah, bukratan wa asila, safe da maraice, a duk lokuta tsarki ya tabbata ga Allah. Shi ma zai faɗa salasan, sau uku. To wannan salasan din akwai magana, shin Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar sau uku, walhamdulillahi kathiran, walhamdulillahi kathiran sau uku, wa subhanallahi bukratan wa asila, wa subhanallahi bukratan wa asila, wa subhanallahi bukratan wa asila sau uku. Haka ne? In haka ne ko kenan kowanne za a faɗa sau uku uku kenan, haka ne? To a ƙarshe ya zo ya ce salatan sau uku. Shin wannan duka ne sau uku ake faɗa?
Kenan Allahu akbar kabiran zai zama sau tara, walhamdulillahi kathiran zai zama sau tara, wa subhanallahi bukratan wa asila zai zama sau uku. Wanne ne?
Tara da uku.
Aha, Allahu akbar kabiran zai zama tara, walhamdulillahi kathiran zai zama tara, wa subhanallahi bukratan wa asila zai zama uku. Tunda a ƙarshe ya zo ce salatan. Sannan kuma mutum ya zo ya ce me? A'udhu billahi minash shaitani. A'udhu billahi, ina neman Allah ya kare ni, Allah ya tsare ni. A'udhu, ina neman tsari a wajen Allah daga me? Minash shaitani, daga shaitan. Daga shaitan shi kansa ana neman tsarinsa. Allah ya tsare mu daga shaitan. Min nafsihi, daga furawan shaitan. Wa nafsihi, da tofin shaitan. Wa hamzihi, da zunguran shaitan. Nafhu shaitan, furawan da shaitan zai wa mutane shine fishi. In kuka yi saɓani da wani mutum, zaka ji fushinka na tashi. Yana gaya maka magana, ko da matarka ce ta gaya maka magana, sai ka ji zuciyarka lokaci ɗaya zai tashi hakan nan, ka yunkura, kai kaza kai ma, to shaitan ne zai dinga hura maka. Don baka ganin sa ne, yana hura ka, ka kumbura, ya zan yadda ba, zan yadda ba. Kai musulmi sai ce ai shi kafiri ne, sai ya ɗauki fansa. Ai ta ya ce san bai yadda ba, shaitan ne, kar ka yadda, wallahi kar ka yadda, sai ka rama. Haka yake yi. In matar ka ce sai ka sake ta, don baka sakinta ne, kana sakinta sai ya gudu, ya biya bukatarsa. Sai ya je a sa mashi hula ta girma don ya sa wani ya saki matarsa. Wannan shine nafhun shaitan, fishi. Kuma yawanci lokutan da shaidanu suke shigan mutane lokutan nan ne lokacin fishi. Dama lokacin su uku ne. In shaidan yana so ya ribanci mutum, yadda ake cewa aljani ya shiga mutum, aljani ya shiga mutum, to wayannan lokuta uku suke nema. Lokacin da ka fusata, lokacin da kake da tsananin sha'awa, lokacin da kake da tsananin tsoro. Shi yasa suke galabaitan mata. Mata sun cika fushi, sha'awa ma sun fi, tsoro ma sun fi. Saboda haka suke galabaitan su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu wannan. Min nafsihi, daga furawan shaitan, wa nafsihi, da tofin shaitan. Menene tofin shaitan? Na? A'a, ba fishi ba ne. Nafkh, furawa shine fishi. Hamz na? Na? Nafsihi, ba wanda ya san nafsi. Wa a nafs ba wai larabcin ba, abin da ake nufi hadisin waƙa, ash-shi'r, waƙa daga shaitan ne. Wa minan nasi man yashtari lahu al-hadithi wa nafsihi, daga waƙe-waƙe na shaitan, Allah ya kare ni. Wa hamzihi, waswasi, ya dinga cusa maka waswasi, zungura zunguran nan waswasinsa, duk Allah ya kare mu. To wannan mutum zai addu'a, sannan ya ce Bismillahir rahmanir rahim, ya fara karatu. Mu tsaya nan ko lokaci ya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Ana tambayan cewa mala'iku nawa ne suke ɗauke da al'arshi kuma mai sunansu? Mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi, ayar Alqur'ani ta ce wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin thamaniya. A wannan ayar mun ji cewa mala'iku takwas ne suke ɗauke da al'arshin Allah a wancan ranar. To amma sunayensu Allah bai gaya mana ba, annabinsa sallallahu alaihi wasallam bai gaya mana ba, sai mu tsaya a nan. Cewa zai yiwu mutum ya fassara Fatiha a cikin sallah, ba zai yiwu ka fassara Fatiha a cikin sallah ko sura ba, in dai a cikin sallah kake ne.
In mutum bai iya karanta Fatiha a larabcinsa ba, sai dai ya dinga subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar har yayi ruku'u, amma bai karanta da yarensa ba. Tambayar ka ta biyu ban gane ba.
Wai masallacin da Manzo sallallahu alaihi wasallam yake sallah a ciki.
A ina?
Wanda aka ambata cikin Qur'an din kenan, yana daga cikin masallacin guda biyu.
Masallacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a ciki?
Yake sallah a ciki.
Ah, allazina takhadhu masjidan diraran. Wannan masallacin da munafikai suka gina ne don raba kawunan musulmai, shine aka ne suka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sallah a ciki, sai Allah ya hana shi ya je ya sallah a wancan masallacin. Wannan shine, ka duba cikin suratul Anfal ko suratul Tauba ne? Tauba ba? Aha. إن بعض المصلين يرفعون أيديهم للدعاء بعد الإقامة، هل لهم دليل على ذلك أم لا؟ لا أدري إذا كان عندهم دليل أم لا. Wai wasu mutane suna ɗaga hannayensu yayin da aka tada iƙama kafin a yi kabbara, wai suna addu'a, ko suna da dalili? Ban sani ba, don ni ban yi ba, da ni ka tambaya na yi, zan yi wannan da dalili. Sai mu tambaye su ko suna da dalili. Amma hadisin da ya magana dai addu'a na an san addu'a tsakanin kiran sallah da iqama ne, ba tsakanin iqama da kabbara ba ne. Saboda haka ban sani ba ko suna da wani dalili na mutum ya addu'a ba'da al-iqama qabla takbirat al-ihram. Wannan kuma yana cewa addu'ar shiga gida din ana yin shi ne a lokacin da mutum shiga, wato zai yi mutum ya yi in zai shiga kowane gida, ko dai sai gidansa ne zai shiga. In ka je gidan mutane sallama za ka yi, in sun baka izini ka shiga kawai. Amma gidanka ko kuma in gidan mutane ma in a ciki za ka kwana sai ka yi wannan. In zai zama wurin da za ka kwana ne ko ba gidanka ba, za ka yi addu'a. Na? In dai ba can kake ba, ba za ka yi ba. Sallama za ka yi, an baka izini ka shiga. Amma in inda kake kwana ne sai ka yi Allahumma inni bismillah walajna wa bismillah kharajna wa Allah rabbina tawakkalna. Na'am. Allahumma inni as'aluka khayral mawlaj wa khayral makhraj. Wannan shine. Halas. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Akwai wani.